Mutumin da ya ba ma mai azumi abincin buɗe baki, Allah zai ba shi lada kwatankwacin ladan da ya ba mai azumin, ba tare da an raga daga cikin ladan mai azumin an ba shi ba. Ba za a ɗiba a cikin nasa ne a baka ba, a'a, yanda aka ba shi haka za a baka. Idan an ba shi 90, 90 ya cancanta ya samu, to kai ma 90 za a baka. Ya danganta ga wanda ka ciyar da shi, mai babban lada ne ko mai ƙarami ne, gwargwadon irin ladan da shi ya samu. Idan ya samu 9 cikin 10, kai nawa za a baka? 9. In ya samu 7, nawa za a baka? 7. In ya samu 5, za a baka 5. Wanda ka ciyar ɗin, gwargwadon abin da ya yi na kiyaye mutuncin azuminsa ya samu lada, to gwargwadon abin da ya samu haka za a baka. Kun san duk aikin ibada ba daidai wadda muke samun lada ba, da sallah, da azumi, da zakka, da aikin hajji, da karatun Qur'ani, da zikiri, da istighfari, duk abin da ka sani ba daidai wadda da muke samu ba. Wani ya fi wani faɗa mai kyau, wani ya fi wani cika lokaci, wani ya fi wani gyara hai'a na aiki ɗin, wani ya fi ikhlasi a cikin ibada ɗin. Saboda haka duk sai an tattara, kamar makin jarabawa ne ai, sai an tattara a duba nan, a duba nan, a duba nan, sai haɗa baka lada. To saboda haka gwargwadon ladan da mai azumi samu, kai ma shi za ka samu. In ya samu da yawa, za ka samu da yawa. An ya samu kaɗan, za ka samu kaɗan. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari a ga a Ramadanan nan ka tanadi abincin da za ka ciyar da wani, ko da mutum ɗaya ne. Abinci za ka ba shi, ba dabino za ka saya ta naira 200 kuma kana rarraba mutane dabino. Muna da wannan ɗabi'a. Abinci mai lafiya za ka bayar. Muna da wannan ɗabi'a ai ko? Sai mutum sai dabino ta ba mutane. Dabino a wannan zamanin abinci ne? Ba ku sai kawai ba. Dabino abinci ne? Abinci take away za ka haɗa mai kyau. An dafa shinkafa, an zuba salad, an ɗora kifi ko an ɗora naman kaza, ka haɗa mutum ka masa ruwa ka bashi. An ka je Saudiya haka za ka gani da sauran ƙasashen Larabawa. Ba dabino suke rabawa, dabino extra ne, ga shi na a gefe ɗaya extra ne. To ko extra ɗin kuke bayarwa, kuma kana jira baka ladan mai azumi. Mu kyautata sadaka, mu kyautata sadaka. Akwai ƙasashen da suke haɗa da kuɗi ma, yanzu kamar Dubai, an ce har kuɗi suke haɗawa a ƙarƙashin takeaway da za ka ci abinci, kuma wanda ya farauto mai cin abincin ma sai an biya shi, sai an biya shi. Saboda kowa so yake ciyarwa. Masu ciyarwan sun fi masu bukatan abincin yawa. Mu kuma a Najeriya fa, suwa suka fi yawa? To shi sa sai ka yi kamun kafa da mutane. Mutum za ka samu ka sai da Allah ka je ka samu mutum biyar, da Allah su ci abinci na, ga abinci na dafa da yawa. Saboda haka an ka samu mutum shi ne zai ci abincin, sai ga jikin takeaway din akwai kuɗi, sai ga kamar 50,000 a jiki. Kuma shi wanda ya nemi mutanen za a ba shi commission ɗinsa gwargwadon adadin mutanen da ya nemo. Da Allah yaushe za mu ga wannan a Najeriya? Eh? Saboda haka sun fi mu sanin amfanin kashe dukiya saboda Allah. A masallacin harami waɗansu ku sun gani, wallahi kana zaune mutum da rinka yawo da jakan kuɗi yana rabawa. Ba wanda ya taɓa gani a cikin harami? Ni an taɓa bani haka kawai aka sunna duba na gani ce to wallahi sai a baka kuɗi, wallahi a cikin masallacin harami. Abinci kuma gashi nan available, ba sai ka sai abinci ba.
Amma mu rowa, wa tuhibbuna mala hubban jamma, rowa, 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 rowa. To kai ƙoƙari ka ɗan ciyar da mutane ko kaɗan ne da Ramadana, Allah zai baka ladan ciyarwa na watan Ramadana. Yan uwa masu girma, ciyarwa da ake samun lada ba sai a Ramadana ba. Ga wani hadisi na Abu Huraira, Allah ya da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Duk wanda ya ce makama wata mace da aka mutu aka barta da yara, wala tausayi ya kai tausayi a ce mace an mutu an barta da yara. In ka taɓa ganin matar da aka mutu aka barta da yara, to ka san halin da shiga ciki ba kaɗan ba ne. Ita ce mai neman abinci, ita ce mai biyan kuɗin makaranta, ita ce mai kaza, ita ce mai kaza. Sai ka ga hankalinta ya tashi, saboda ba aikin da ba ne nemowa, ita aikin da sarrafawa ne. Namiji shine aka masa kiran nemowa, shi sa kuma namiji ko man shafa bai damu da shi ba yi, saboda ɗan nemowa ne, fita zai yi da inda wahala ta gine taro. Mace kuma yar laushi ce a yi sababo sababo sabo, ina ce nemowa? To sai aka ce yanzu ita ce ba mai bata, ita za ta nemo. To manzala sama ya san irin wannan larura din, sallallahu alaihi wasallam, sai ce to duk wanda ya taimaka ma irin wannan matar, don ana son a taimaka musu, ka ji abin da manzo Allah ya ce, Allah zai ba shi ladan wanda ya tafi jihadi. Ina ma za ka fahimci ladan wanda ya tafi jihadi? Akwai ladan da ya wuce na jihadi? Jama'a, babu shi. To kai daga ciyar da mace mai marayu, Allah zai baka ladan wanda ya tafi jihadi. Baka tsaya nan ba, sai aka ce Allah zai baka ladan wanda ya yi sallar dare baya yankewa, yana sallar dare. Allah zai baka ladan wanda wato ya wuni da azumi, shi ma baya yankewa. Kama a ce mutum ne kullum yana azumi, Allah haɗa maka ladan nan guda uku. Saboda me? Ka taimaki mace da mijinta ya mutu tana da gidan marayu, Allah ya baka ladan mai jihadi, wane mutum. Allah ya baka ladan wanda ya kwana yana sallah. Allah ya baka ladan wanda ya wuni yana azumi. Ka duba gani, saboda falalan ciyarwa, ka ciyar da mai buƙata. Sai ce wal miskin, da miskini, aw miskinan za matrabatin, da miskini wanda baya kyaman zama a ƙasa, talaucinsa ya kai talauci, baya zaɓen gurin zama. In ka ga mutum ya zauna yana ɗan gyara riga, ba bai zama miskini ba da sauran shi, ɗan dama daman shi. Amma miskini za mataraba shine wanda ko ina ma zai iya zama, sai ke shingida a ƙasa, ba leda ba komai, saboda ba da wani kaya mai tsaftan da sai ya yi abun nan. Ma'anar rashin tsafta ba na dauɗa ba, kar mutum ya zama don bayi da wadatan kaya ya dinka zama dukun dukun, wannan shari'a ba ta so. Amma kayan ba masu tsada ba ne, za ka iya zama a ko'ina. Amma a musulunci baya so kana tafiya cikin mutane kana wari. Wasu ya baka fatahir. Ayoyin farko da suka sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi sun yi magana kan tsafta. Kar ka ji an ce miskinan za mataraba, ka ɗauka cewa dukun dukun na ƙazanta. A'a, kayan ne ba waɗansu masu kima ba. Allah ke shi mu da ƙazanta. Ƙazanta ba ta da rana a cikin musulunci. Musulunci addinin tsafta ne. Musulunci baya tafiya da ƙazanta.